Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba. Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bambam ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba. Shi so ba a yi mai umarni in ba ƙaddamarwa ba. Mai umarni ba ya kwacen so in bai iyawa ba. Kai kuma shirye shiri ba ka riƙe so kai ta wasa ba. Dan shi tukwici na so.
Yawwa, ko kaifa, ai haka yafi, shigo mu tafi.
Yawa Audu, gashi.
Ok, to Hajiya, bari in duba ko canjin.
A'a. Bashi kawai, na bar maka canjin.
Ikon Allah, Allah sarki. Na gode fa, Hajiya.
Ka sani duk sanda nake cikin farin ciki ina so duk wanda yake tare da ni shi ma ya kasance cikin farin ciki.
To amma Hajiya, idan kina cikin halin bakin ciki fa?
Eh to, wannan nawa ne, ni kaɗai sai in yi abuna.
Ikon Allah. Hajiya, da a ce kowa ma haka yake, ai da mun samu zaman lafiya.
Na gode. Chicago namu. Ya kake?
Lafiya kalau wallahi.
Mutumin yana ciki?
Aminu Sale?
Eh.
A'a, bai shigo ba tukunna.
Okay. To ga wannan.
Sai gode sosai. Lalle wannan ya nuna min kina cikin farin ciki.
Ai ɗabi'ata ba ɓoyayya ba ce.
To shikenan, a fito lafiya.
Ranka ya daɗe, ina gafa nan ne unguwar. Ƙoƙari za mu samu wani mu tambaye shi.
To ba damuwa, Allah ya kawo wani kawai sai mu tambaya.
Yawa, ina ga wani mutum ke yana tawa, bari mu tsaya mu. Ranka ya daɗe, barka dai. Allah tambaya muke.
Allah ya sa na sani.
Muna tambayar gidan
Ka manta sunansa ke.
Eh, na tuna, muna tambayar gidan wani Malam Sadi, Malam Sadi Baffa.
Lafiya?
A lafiya lau wallahi.
To daga ina kuke kuka?
Eh, daga cikin gari muke, wurin zuwa.
Kaga wani mutum zai dame mu da tambaya da Allah abin da bai shafe shi ba. Kai.
Ni ne.
Ranka ya daɗe, ina ga fa wannan fa shi ne fa. Kaga in haka ne fa mun same shi a sauƙi fa.
To ai sai mu fita mu
Eh, mu je mu magana da shi.
Na wuni ba?
Lafiya lau.
Ya iyali?
Lafiya lau. Sai dai ban fahimci su waye ku ba.
Eh, ai da yake baka samu ba gaskiya. Kawai na ce a kawo ni ne in gaida ku, sannan kuma in nemi izini na neman auren ita Safina din.
Alhamdulillah. Kai kake neman aurenta amma ban sani ba?
Eh, da yake ma ba mu gama fahimtar juna da ita ba, amma dai na ce ya kamata a ce manya su shigo cikin maganar. In zo in fara gabatar da kaina a wurin su.
Wato samun yaro irinka a cikin karkarar nan, wato sai an tona, abu ne mai wahala.
Gaskiya ne, mun gode Baffa.
Ba ni da wani zaɓi da ya wuce kai, kuma yarinyar nan tana jin magana ta. Ka kaddara ma an yi wannan bikin kawai. Eh.
Insha Allah. Baffa, ina so in dan karɓi namban ka saboda mu riƙa gaisawa dai akai akai.
To ai wannan ba matsala, ba matsala.
Yawwa.
To Baffa, ga wannan ko gora.
Yaro, har da wahala kuma?
Ba komai wallahi.
Masha Allah.
Na gode, Baffa.
To Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka.
Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bamban ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba. Shi so ba a yi mai umarni in ba ƙaddamarwa ba. Mai umarni ba ya kwacen so in bai iyawa ba. Kai kuma shirye shiri ba ka riƙe so kai ta wasa ba.
Ai ba sai ki raka ni da nisa ba. Ki koma mana ki ci gaba da aiki.
To ai gani ne wanda ya kawo maka alkhairi, ai gara kai ma ka mayar mishi da alkhairi.
Ina ganin abin da zai fi zama alkhairi shine ki sawa bakin ki dan mukulli ki kif. Ki daina magana akan mai gida. Domin in ke karɓi wannan tayin zai zama mana alkhairi gaba ɗaya. Na gode. Son wuce ni.
Ina so ka saurari waƙar nan daga farkonta zuwa ƙarshe. Amma na san zaka ji wani iri, musamman kai da kake da mara lafiya. Akwai wani abu da ya kamata ka sani zai taimaka wa rayuwarka, musamman a wannan halin da ka tsinci kanka. Duk wanda ya rera waƙar nan yana da matuƙar hikima da ina neman sa ruwa a jallo in masa kyauta ta musamman. In na shiga damuwa ita nake ji, idan na shiga farin ciki ita nake ji. Tana dacewa da duk yanayin da ka tsinci kanka, ka saurara ka ji.
Wannan lafiya? To Allah ya sa dai ba da bindiga biyu ba.
Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman.
Assalamu alaikum masoya maza da mata da ke faɗin duniya. Sunana S Ajasu mai waƙa kamar yadda kuka sani. Hisham a cikin fim ɗin Bazata. Wannan takaitacciyar sanarwa ce zuwa ga 'yan downloading. Muna ci gaba da sai da fastar fim ɗin Bazata. Don haka wanda ba su saya ba ya kamata su hanzarta su saya, tsakaninmu da ku babu cin mutunci. Fastar na abin da muke sai 500 ne kacal. Idan ka mallaka to, in baka mallaka ba kai ƙoƙari ka bibiyi wannan lambobin da muke sa a cikin fim domin ka samu wannan fastocin. Idan kuma kana nesa da mu zaka iya gaya mana mu ji a ina kake, mu ji akwai wanda yake kusa da kai wanda zaka iya saya masa. Ba cin mutunci, ba kyara, ba wulakanci, amma ka saya tunda mun san kuma kuna son ci gaban mu kamar yadda muke son ci gaban ku. Dan haka muke ƙara sanar da ku cewa ku je ku saya, saboda ba ma so mu biyo bincike mu ga baka da shi a ci mutuncinka. Muna roƙon ku, ba cin mutunci, ba wulakanci, ka daure ka saya, ka tuntuɓi wannan lambar, 500 ne kacal saboda ka saya, saboda mun san halin rayuwa. Muna godiya sosai. Don haka ku ci gaba da subscribe din wannan tashar tamu mai albarka, wato Mai Nazari TV. Za mu ci gaba da kawo muku wannan ƙayataccen fim duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Idan ba kun shigo a cikin wannan tasha ne tamu mai albarka Mai Nazari TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana like, sannan ka yi mana sharing zuwa ƴan uwa da abokan arziki su ma su kalla. Muna godiya.
Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya.
Gaskiya na kalli program ɗin yayi kyau sosai.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Aminin bayyanin bai ƙaraso ba.
Ai ganin ki yafi mun ganin Aminu sau 100,000 a wurina. Da ke nake kwana, Hafsa.
Ban gane ba.
Ni kaina ban gane ba kwata-kwata. Kawai dai abin da na sani shine da tunaninki nake kwana a cikin zuciyata. Hafsa, dan Allah, dan Annabi ki so.
Mustapha, ka san ko me kake faɗa? Kai abokin Aminu ne fa. Kaga dan Allah dan Annabi ka bar wannan magana.
Hafsa, na rantse miki da girman Allah, wallahi ba zan iya haƙura da ke ba, matuƙar ina raye. Wallahi, kowaye a duniyan nan kike so, Ba zan taɓa bari ya mallake ki ba matuƙar ina raye.
Da gaske kake?
A'a. To dama an taɓa wasa da soyayya?
Tarƙa shi dan ƙari.
A'a. Dan Allah, dan Allah, dan Allah. Haba Hafsa. Duk inda za ki je, mu tafi tare, ba zan taɓa bari ki min nisa ba har abada. Dan Allah Hafsa.
Wai kai yaya haka ne?
Hafsa, wallahi. Wayo Allah na.
Ai dama ni na san dama zai yi wuya ta tsallake. Duba da irin matsi da kuncin rayuwa da ake ciki.
Ka tabbatar ta karɓa?
Yanzu haka fa Alhaji magana da nake maka har bakin mota ta rako ni kuma tana godiya. To dama Alhaji ai dan ba mu haukanta ba ne.
Ka yi ƙoƙari sosai, ka zo mu haɗu da kai akan maganar sauran ayyukan, ya kamata in danƙa maka komai.
A Alhaji ai dole mu ci gaba da yi wa wannan kaza alkhairi. Ka san dai kajin zamani za su iya ci kuma su goge baki su nuna ba su ci komai ba. Eh?
Mai ka tsara?
Za mu ba ta duk abin da take buƙata kuma sannan mu aje hujja da za ta iya amfanan mu nan gaba.
Hakan ma abu ne mai kyau.
Yanzu hatta haɗuwar da muka yi yau ina da rikodin na tattaunawa mu da muka yi da ita gaba ɗaya. Eh, domin Alhaji ai ba zai yi mu ƙyale ta ba. Nan gaba da shi za mu yi amfani domin mu sa a kore ta a aiki. Eh? Domin hakan ne zai ba mu damar nuna a duniya ita ɗin 'yan rashawa ce.
You have all my support. Kawai ka sanar da ni duk wani abu da kake so.
Shikenan Alhaji.
Sai na ganka.
Tauran kai ɗaya, na gode.
Amma kai kwalba ne uban sharrin Musa.
Ai in zaka kama tsuntsu mai wayo sai ka yi amfani da tarko kala-kala kafin ka samu ya fada cikin ɗaya.
Musa, ni tarkona ya tashi daga aiki kenan.
Ba haka ba ne Maryama, ai har yanzu kina da amfani, shi yasa ke gana ƙara kiranki.
To shikenan, ina jin ka.
Ke dai abin da nake so, ki ƙara shiga jikinta. Ki ƙara ki zama kina kai mata labarai wanda za ta ƙara shiga cikin ƙwato hakkin mutane. Kin gane kamar yadda kika yi a wancan lokacin. Ni kuma zan faɗa miki dukkan abin da nake buƙata daga gare ki.
Shikenan my boss.
Na gode sosai aboki.
Ba komai, yi maka hidima ai abin alfahari.
Na gode. Ga wannan kasa kati.
A'a. Ka bar shi, ina da kati ina da kuɗi. Ka bar shi.
Ta yaya zan ɗauke ka daga wajen sana'arka ko ba tare da ka ƙaru da komai daga gare ni ba? Ba daidai ba ne.
Jerawa kaɗai da na da kai shi kaɗai abin alfahari na ne, kuma zan iya ƙoƙarina domin in ga ka mallaki Safina.
Gaskiya na gode. Ban san da wani irin yare zan gode maka ba. Na gode ƙwarai.
Babu komai, ni ma na gode da ka kawo ni kusa da kai. Na gode.
Ina ji a jikina Safina mallaki na ce. Domin kuwa duk inda na sa ƙafata domin ta, nasara ce take tunkara ta.
Akwai hikima a tare da mutane da dama, wasu suna sarrafa hikimarsu wajen samar da abin da zai amfani jama'a. Wasu kuma suna amfani da hikimarsu wajen cutar jama'a.
Maganar ki gaskiya ne dakta. Amma ke kina ɗaya daga cikin mutanen da ke amfani da hikimarsu wajen taimakon mutane irina.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Malam lafiya?
Abokina ne dubiya ya zo. Sorry, ya ne dubiya? Jikin mama da sauƙi. Sai mun aka yi kuna nan shi ne amma da Allah ya kai dan kuna wani mai sani.
Ba komai.
Abokina, wannan waƙa taka ta samu karɓuwa lungu da saƙo na garin. Saboda haka ma mai rafas ya gaya min cewa yana so idan ka amince zai da
Ban gane wace waƙar da kake faɗa a kai.
Wannan waƙar da kike shi ne ganin da ya rera.
Wai kai ne ka rera wannan waƙar da nake mutuwar su?
Eh, ni ne.
Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bamban ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba. Shi so ba a yi mai umarni in ba ƙaddamarwa ba. Mai umarni ba ya kwacen so in bai iyawa ba. Kai kuma shirye shiri ba ka riƙe so kai ta wasa ba.
Allah ya baki lafiya. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan cuta.
Ya jikin Islam ɗin?
Wallahi tun gan dai mun yi asibitin, amma har yanzu jiya yau.
Amma kuwa kun je Kashful Ali?
Ina ne kuma Kashiful Ali?
Kashiful Ali.
Ai ni ban taɓa jin wannan sunan ba.
To nan ne sha yanzu magani yanzu. Su ne kat su kin san ba da suke ba da magani ba. Suna da injina na zamani.
Kai sannu, na san da zafi.
Wanda sai sun caja mutum daga sama har ƙar sannan za su ba shi maganin ciwon sa.
To ai sai mu leƙa ina kike ganin za mu je mu same su.
Cibiyar Kashful Alil ita ce ɗaya tilo da ake mata taken mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Ina masu fama da cututtuka kamar su matsalar istimna'i waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Rashin kuzari ga ma'aurata, matsalar saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazaƙuta. Ina waɗanda lamarin rayuwarsu ko kasuwancinsu ta taɓarɓare ɓangaren iska, jinnu, sihiri ko sammu. Ina masu matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes. Matsalar rashin haihuwa, matsalar ciwon koda, matsalar ciwon hanta, matsalar hawan jini, matsalar diabetic, ciwon siga, tare da matsalar basir mai tsiro. Ina masu fama da matsalar asma ko cuta mai karya garkuwan jiki wato HIV. Ga duk mai fama da waɗannan cututtukan da muka ambata, sai ka garzayo cibiyarmu ta Kashful Alil. Duk muna ba da magani insha Allah.
Wannan yarinya shekara da shekaru babu lafiya, ban samu sakewa ba. Amma yanzu kana ganin hankali na a kwance.
To amma ba kya jin wani ciwo a jikinki ko kafa ko baya ko kai?
A'a, ko kaɗan. Abba, in za mu yi gudu fa sai na tsere ka.
Kai, abban naki zaki.
Za ku same mu a babban cibiyarmu da ke Maiduguri, babban layi daidai gefen masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano kuma muna ƙarshen titin Zurar kusa da Outpost Police Station cikin tsohuwar tasha. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kwanan gidan fata, Grand Marche de Maradi, cikin tsohuwar likitan Maka. A birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malali Bureau cikin Ummi Plaza. Kashful Ali ta shirya tsab domin ku, to sai kun zo.
Hafsat Jewel Integrate, kamfani na farko a ƙasar Najeriya da ya yi ƙaurin suna wajen saye da sayarwa gwalagwalai, kama daga ɗan kunne, awarwaro, sarƙa, zobuna, duka na gwalagwalai. Bayan kasancewar kamfaninmu a ƙasar Dubai, yanzu nesa ta matso mana kusa, domin za ka iya samun wannan kaya a Kano, Kaduna da kuma babban birnin tarayya wato Abuja. Domin neman ƙarin bayani ga al'ummar da suke garin Kaduna, za su iya kiran wannan namba kamar haka: 08065481888. Na Kano kuwa za su iya kira 08064984192. Ga waɗanda ke zaune a birnin tarayya wato Abuja, sai su kirawo 08033057663. Hafsat Jewel Integrate, babu gara babu zago.
Ina kuke ma'abota son ƙawata gidaje da kuma fitar da gida tamkar da kai ka ce zane ne? Albashirin kuma abota gine-gine, ga dama ta musamman. Kamfanin Kabiru Dan Zaki Building Star sun kawo muku kayayyakin gine-gine na zamani na kecere ni, wanda kai ka ce tamkar da a ƙasar waje aka gina maka gida. Maganar ƙofofi na zamani ake, maganar ƙofofi ake na bugawa a jarida, kai ka ce tamkar da a ƙasar waje aka gina maka wannan ƙofofi. Muna da Turkish door, Armor door, Israel door, Flash door, American door, security door, Warden door, Armor door, half glass, full glass, German door, duk a cikin wannan manya-manyan ƙofofi da muke da su. Ba a nan kaɗai muka tsaya ba, a kamfanin Kabiru Dan Zaki Building Star muna da ƙofofi irin na key, wato na tsaro. Muna da key na security door, muna da key na Turkish door, muna da key na flash door, muna da Israel door, akwai key na Chaka door, akwai American door, muna da key na Armor door, muna da key na half glass door, sannan muna da key na full glass door. Haka zalika muna da jam kala-kala daban-daban, ƙofofi irin wanda idan kai gane maka shi zaka zaɓa, tamkar da kai ka ce ƙofar A ƙasar waje aka manna maka ita a jikin gidanka. Muna da key na cylinder China, muna da key na cylinder Chaka, muna da key na cylinder Turkish. Duk dai a kamfaninmu na Kabiru Dan Zaki Building Star nan ne kaɗai muka kware wajen kawo muku kayayyaki na zamani, musamman ƙofofi da kuma tagogi na musamman. Ba a nan muka tsaya baya ba. Domin neman ƙarin bayani da kuma inda za a same mu, kuna iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka: 08145962680 ko kuma 07056804065, ko kuma a kan adireshin mu da ke kan France Road by IDH Hospital number 48. A nan ne inda za ku same mu kai tsaye. Kamfanin Kabiru Dan Zaki Building Star, mu ne lamba ɗaya a wajen samar da ƙofofi na zamani. Tabbas idan ana dara fidda uwa ake. Ina 'yan mata da samari masu gwangwajewa da jikinsu da kayan alatu, musamman irin kayayyaki na zamani, kama daga lesuka da kuma shaddodi na zamani na musamman. Kamfanin Munzal Isa Investment mun kawo muku shaddodi daban-daban na bugawa a jarida. Haka zalika akwai lesuka kala-kala. Haka zalika muna da material na mata kala-kala. A kamfanin namu na Munzal Isa Investment muna nan a kantin Kwari number 17B da kuma 18B IBB gidan Zita bayan Stadium. A nan ne inda muka buɗe katafaren shaguna na sai da lesuka da kuma shaddudduka daban-daban, kama da irin su material, akwai irin su Kingdom Holland, Avogan, Chigamvi da kuma Vlisco Holland, Super Holland. Muna da Disco Wax, akwai Posh Holland, muna da Fashion Lace da kuma Jab Holland, muna da ABC Ingila da kuma Julius Holland, muna da Super Soft, muna da Chigan da dai sauransu. Waɗannan duka atamfofi ne waɗanda za mu gwangwaje ku kuma gangariya. Bugu da ƙari, ina masu son fidda anko na biki ko suna, Munzali Investment a nan ne inda muka fi ƙwarewa. Ango da amarya mu muke fidda ankon bikin ku. Haka ango da amarya yayin da aka samu karuwa, to muna fidda anko na suna domin mu gwangwaje yan biki kuma a sha shagali. Munzali Investment mun kware wajen fidda kayayyaki daban-daban. Dan kana buƙatar irin wannan ƙatatar lesuka da kuma material da shaddodi kala-kala, maza ka garzayo Munzali Isa Investment. Dan neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a waɗannan lambobi kamar haka: 08096662800 ko kuma 08030665300 ko kuma 07038544335 ko kuma 08181302367. Kamfanin Munzal Isa Investment mu ne na ɗaya a wajen samun muku da shaddodi da lesuka daban-daban na zamani. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Munzali Isa Investment mu ne lamba ɗaya a wajen samun muku da shaddodi, lesuka da kuma material kala-kala. Mai da riba gida sai ƙwararre.
Kukan kurciya jawabi ne, inda wani rawa aka bashi kuɗi, idan wani ya yi ɗan karan duka yake sha. Rikicin duniya da mai rai ake yi, jahilci mugun ciwo mai kaman zuwa kan aika.
Haba ma ne, ya baka tambaye ni ko na nawa nake so baka kama zuwa min dabino mai yawa haka?
Haba yan mata, kake samu damuwa, ai na san ko na nawa kike so.
To na nawa ne ka zuba ne?
Ai ba sai na ansa kuɗin ki ba, ki je kawai abinki.
Kamfanin Wanki Movies ƙarƙashin Mini Wood Film Industry da ke jihar Niger Mina ta sake sakar maku wata sabuwar caskale mai cike da turka-turka, rudani gami da rikitarwa cikin labarin wani matashi wanda ya maida akalarsa kan mata. Samunsa cikin bautan nema duk akan mata ne, wanda hakan yasa ake masa laƙabi da bawan mata.
Ya ba zan biya mata ba, mata su ne mu, in ba su ba mu. Eh, da yake kin san ni din na mata ne, so da babba da karama duk nawa ne, shi yasa zaki gani da kowa.
Bawan mata ko?
Bawan mata sunan shi.
Haka ne suke yi.
Kai ni gaskiya bai mun ba ga yana.
Allah.
Kaga irin yadda ya fallo a da?
To ina mai tabbatar maka da manyan mata za su bi ka a wannan harkar, ba irin wanda kake fama da su a yanzu ba.
Bawan mata ya ce hakika komai na mata ne, idan an samu a dinga basu. Mata manyan gari, mata abin so da ƙauna, masu mulkin ciki da waje, ohoho, mata aljannar duniya. Duk sato kasa katsi na wannan shiri duk akan mata ne.
Lafiyo, lafiyo, na ce lafiyo.
Me aka yi kuma?
Kina sanar da abin da yarinyar nan take yi. Tun da je na same ta da wannan yaron wai shi bawan mata.
Wai kai asuwa.
Ni asuwa, ni bawan mata, kai baka san waye ni ba.
Idan Allah gafara can abin da ake so kai mai abin nan ya buɗa ko kuma dai eh yana
Ya na tare kuma kana ƙoƙarin ka ji wurin ta.
Ban gane ka tare ni ba, baka ga ba.
Suke ba su Mutane dalla
Baka ga yan mata mai kyau ba.
Ba za ka daina wannan rayuwar ba ko?
A daina mu je.
Ke au mu
Rayuwar mata ka sa gaba wallahi sai ka gani.
Dalla
Labari tsarawa Hafiz Tsara, ɗaukan nauyi Saifullahi Musa Gwanki. Shirin ya ci gaba da samun ba da umarnin fitacce haziki kuma sadaukin darakta Yusuf Jambiro.
Kai, me faru?
Ina ita yarinyar?
Wace yarinya?
Wata budurwa mai kyau haka. Bare raka ki ko?
Subhanallahi.
Ita ɗin wace ce wannan?
Shukuriya kenan, 'yar gidan Alhaji Audu.
Bawan Mata, Bawan Mata yana nan tafe nan ba da jimawa ba a YouTube channel namu mai suna Gwanki TV.
Bawan mata kenan, komai da sanin mata yake yi.
Wallahi YouTube duniya ce. Wallahi in dai kana YouTube ko ba za ka iya taɓa sakin ta ka kama wata harka.
Ai kwarfiya ta yi a YouTube haramun yayi.
'Yan kwarfiya.
Na yi kwarfiyan na kwarfo, na yi kwarfiyan na haɗa taki.
Yau na samu wata baiwar Allah na daki wuyanta.
In dai ƙarya ce. A kullum in dai na sa hoto ban yi 'yan mata ba, in samu tsabafan 'yan mata 20 haka.
Dan Allah ka bari.
Baby, wannan kuma waye?
Shine dan wahalar nan da nake baka labari, wai shi so na yake har yanzu bai yadda ba.
Dama shine garan nan? Sannan gara.
Kaga da Allah malam, ba ruwanka da.
Ta adala dakata, bana son ka saurayi na tsawa, bana so.
Kamfanin Impact Media Concept suka ɗauki nan muku wannan katajin shirin mai suna 'Yan Kwarfiya. Ɗaukar nauyin shirin Umar Babs Ɗorayi, Riyawa Yusuf Impact, mataimakin mai bada umarni Abdul Intelligent, wanda ya bada umarni Muttaka Lazio. 'Yan Kwarfiya.
Ya YouTube.
Kai baka da magana sai ta wani YouTube YouTube.
Kuma malam, channel ɗita yanzu gudun wajen kusan 100,000 take yi. Labarin nan kawai gudu yake yayi haka.
Wallahi da barin ta kai kada Instagram ma.
Allah ya kiyaye. Ai ba mahaukaci bane ne. Kayan sauti ka siya normal na zamani irin na gidan rediyo da suke amfani su na muryar dum dum ta fita ko yaya.
Da ne da na fuskanta na ga sound ɗin na iya mun. Kawai sai na je na ɗauko botiki, sai na zira kaina a ciki, sai na sa wayar a ciki, kawai sai dai boss ɗin. Duk ba 'yan dabaru bane abin, duk ba kwarfiya bace bige.
Dan Allah bokiti ne ba da wannan sauti.
Wallahi
Amma ba za ta yi mu je mu sha wahala mu je mu yi waƙa, zo ku ringa ɗauka kafin mu sa ma ku je ku ringa kwarfe mana kuna sa mana akan YouTube ɗin ku.
Kai da Allah kauce gara da Allah. Za a iya haɗa baki da su a zo a kama mu.
'Yan Kwarfiya.
Saboda tsabagen rainin hankali ko ɗora waƙa ban ba ka tura mun waƙa wajen 12,000 fa naga an kallon maka ba ko 1,000 ba a kallon mun ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Mene?
Ta da gudun 1,000.
'Yan Kwarfiya.
Za kwarfiya guys.
Dole.
Wannan gayan ko duniya ne a kwarfiya. Kaga duk kwarfiya ta wallahi wannan in naje risina masa nake.
Sai in je in faɗa mata duk irin kwarfiyar da kake yi a YouTube ɗaya ne mun magana wannan. Allah ya tsine ma.
Kuma wannan waƙar ka je ka cire ta.
A in ke daɗe kuma waƙar.
Dakata, na gama magana.
Ga wannan wanda
Sai ku yi subscribing ku danna mana kararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Yusuf Mpeg. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku misalin ƙarfe 8 na dare. 'Yan Kwarfiya sun kwarfe, an kwarfe su.